Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Wannan shiri na so a ce na gabatar da shi ya dace da ranar ainihin iyaye maza, ba don komai ba saboda irin gwagwarmaya da ainihin maza suke yi gurin ganin cewa sun yi abin da ya dace, saboda haka Allah ya tsara musu. Domin ga masu bin addinin Musulunci, mukan ji malamai na addinin Musulunci suna cewa kamar yadda Allah ya tsara kuma haka yake a littafin Allah ɗin, cewa maza su ne suke ainihin gaba da mata. Sannan malamai sun yi bayanai da dama dangane da maganar da Allah ya yi. To a zahirance, a duniyance da kuma abin da yake bayyana, za ka ga maza suna saurin tsufa fiye da mata, maza suna saurin mutuwa fiye da mata saboda gwagwarmaya da ainihin makamantansu. Maza su suke yaƙi, maza su suke fita su nemo abinci, maza su suke gasu nan. To wayannan abubuwa za ka ga akwai sabubba na ainihin haɗarurruka da dama wanda yana iya bayuwa har mutum ya rasa ransa. To za ka ga a ɗabi'a na rayuwar ɗan adam, za ka ga maza sun fi ainihin mutuwa fiye da mata, haka kuma tsufa. So wannan shi yasa a matsayinki na ke uwa, a matsayinku na ku ‘ya'ya, dole ne ku mutunta ainihin mahaifinku. In ban manta ba, akwai shahararren labarin nan da wata ta zo hutu gida za ta koma, sai ta ba mahaifiyarta 30,000, a wani ƙaulin an ce 20,000, a wani ƙaulin ko ma dai menene, ta dai ba mahaifiyarta kuɗi fiye da yadda ta ba ainihin mahaifinta. Sai mahaifiyar ta ce, "Nawa kika ba babanki?" Sai ta faɗi kuɗin da bai kai adadin abin da ta ba mahaifiyarta ba. Ta ce, "Me babanki zai yi da wannan kuɗin har da za ki ba shi?" Ashe mahaifin na ji. So da ta je za ta ba mahaifin kuɗin, shine sai ya ce, "A'a, babu komi, kai ma mahaifiyarki duk ta haɗa." To a ƙarshe dai kun san abin da ya biyo baya, wanda ita da kanta yarinyar ta yi kuka da hawaye, ta gane cewa kuskure ne. Kuma iyaye mata, kuna ji na, kuna kallo na, mafi yawancin ku haka kuke, kuna gaya ma 'ya'yanku mazajenku, ma'ana iyayensu kenan, ba sa taɓuka komi, bayan kuma kun manta ne. Babu shakka duk wani namiji wanda ya amsa sunan shi namiji yana iyakacin ƙoƙarin shi gurin ganin cewa ya rufa ma ainihin matarsa da 'ya'yansa, ma'ana iyalinsa kenan gaba ɗaya, asiri ta kowane hanya. Wani namijin wallahi bai iya cin abinci sau uku, wani sau ɗaya yake ci, wani sau biyu yake ci. Wani namijin bai iya ɗinka tufafi sau biyu ko sau uku a shekara, ba don komai ba saboda ya ga 'ya'yansa sun je makaranta, iyalinsa sun ci abinci, ya kula da lafiyarsu. Amma mafi yawancin iyaye mata ba sa lura da wannan. Saboda haka ya kamata ku riƙa nuna ma 'ya'yanku irin ƙoƙari da iyayensu maza suke yi, domin abin da yasa nake wannan maganan, mafi yawancin ku, ku ne kuke zaune da 'ya'yanku. Namiji in ya fita, wani tun da safe sai yamma yake dawowa, ya je ya yi gwagwarmaya, ya dawo ya gaji. To amma ko da kuɗi ne, zaka ga uba ya ba uwa ya ce a sai kaza. Wata uwar ba ta taɓa nuna ma 'ya'yanta cewa uban yake yi. Saboda haka shi zaka ji yara suna cewa, "Ai mama na ya ta sai min kaza, mama na ta sai min kaza," while ko mahaifin shi ya ba da kuɗin, amma iyayen ba sa nunawa. To wannan ba daidai ba ne. Ya kamata iyaye mata masu irin wannan ɗabi'a su gyara, ba abu ne mai kyau ba, domin kuna zubar ma mazajen ku kima ne a gaban 'ya'yansu. Kuka nuna musu iyayen mazan ba abin da suke, ku ne kuke yi. So wannan bai dace ba, ko ga addini ko ga al'ada da ainihin zamantakewa na rayuwa. So da wannan nake cewa to kowane ɓangare ya kamata a gyara. Wannan kenan. Bari mu anshi saƙo, sai mu je kuma ɓangare na biyu.
Ina kuke shirin zuwa sayayya ta kayan sallah?
Garaɓasa, garaɓasa, garaɓasa. Ku dakata, ku dakata.
Maza ku jiyo zuwa shagon
Maman J Enterprises.
Shine magana.
Nan ne inda ya dace.
Tabbas, Maman J Enterprises nan ne inda ya dace. Gararan ba ku je nan ku je can ta ƙare.
Tabbas, shagon Maman J Enterprises ya gama muku komai.
Shagon Maman J dan karirin shago ne da aka cika shi makil da kaya a Al'amin Plaza, Plaza mai kallon yamma.
Kusa da bankin GT Bank.
Da ke Amingo Junction Bypass Kaduna. Da kun shigo cikin Al'amin Plaza, ku duba a rubuce
Maman J Enterprises. Nan ne, ku shigo ciki, barka da zuwa. Maman J Enterprises.
An tamfatsa kaya. Kaya kala kala, kaya na gani na faɗa wanda suka dace da adon sallah da ma kowane lokaci. Kana kuma an yi rangwame na musamman domin zuwan sallah.
Kamar materials kala kala.
Lesussuka na gani na faɗa.
Swiss lace, hijabai kala kala.
Arabian abaya, Da Dubai abaya da takalma na mata 'yan ɗagwas da na maza.
zan kaɗa zan kaɗa. Jakunkuna na ado kala kala.
Ga jallabiya, ga hula ƙube da irin ta Borno da kuma zanna bukar a cakare a cancare da kayan kwalisa wankan birni.
Sai shagon Maman J Enterprises.
Ga kayan yara kala-kala da suka dace da adon sallah da ma kowane lokaci, ga turaren wuta, ga humra, turaren ƙauna, dan Allah ki dan fesa in ji kanshin sa.
Masha Allah, Maman J Enterprises ta gama muku komai.
Shi yasa daga ko ina a faɗin Najeriya ake zuwa Kaduna shagon Maman J Ta kuma yi garabasan sallah.
Enterprises.
Maza ku zo ku kwashi bagas. Domin neman ƙarin bayani a kira lambobin waya 07068200301 da kuma 09126264070.
Sai kun zo.
Shagon Maman Je, ina duba miki a bayan nan da kika ce in duba miki.
Ai yanzu ba ne?
A'a.
A bar magana a bayan nan, ashe kai da shawarma da kake kawo biredi ake baka a matsayin shawarma?
Biredi kuma?
To ni dai ga ni a nan tafi da shawarma, na zo na shawarma, kila ma wani da ya sai ya kai na gida.
Ina ne kuma tafi da shawarma?
Tabbas, yi ƙoƙari ka faranta ran wadda kake so, burge ta da shawarma. Kina da gaskiya, 'yan mata kowa yana son mai kyau. Ai idan saurayinki bai sai miki shawarma irin ta Tafi da Special Suya and Shawarma ba, ke ba 'yar gata bace.
Iye, haka abin yake?
Kwarai kuwa, faɗi ƙara. Aha, 'yan mata a rushe da rigima, shagwaba, yanga, kwarkwasa, kisisina. Dalin Habibi sai ya sai miki shawarma da ta amsa sunanta, shawarma mai daɗi.
Tsaya, kana nufin irin ta Tafi da Special Suya and da Shawarma?
Eh mana, ai ita ce shawarma da ta amsa sunanta. A washe baki ana faɗin masha Allah. Lallai Tafi da Special Suya and Shawarma dandali ne na kwasar dabdala.
Kai, ku kira wajen da aljannar duniya.
I ga wata faffaɗar farfajiya ta zama, ga kujeru na alfarma.
Ba ku da matsala. Ga dakwalan kaji irin na Hausa.
Kana ga lafiyayyen tsire zallan tsoka, ga kuma kilishi mai taushi.
Ga dambun nama, chips da Indomie.
Kai, ku ji daɗin ku, ga kuma kayan sanya makoshi iri-iri.
Duk a Tafi da Special Suya and da Shawarma.
Da ke a Al'amin Plaza, Plaza mai kallon yamma kusa da bankin GT Bank.
Da ke a Amingo Junction Bypass Kaduna.
Baki masu shigowa cikin garin Kaduna, lale marhaban.
Ahalan wasu halan.
Da zarar kun shigo cikin Al'amin Plaza, ku duba a rubuce.
Tafi da Special Suya and da Shawarma.
A muhalli mai tsafta, kayan aiki masu tsafta, ƙwararrun ma'aikata, ba ɓata lokaci. Ga wajen zama na alfarma, ka ci ka sha ka huta.
Ko kuma ka siya ka tafi da shi, wato take away.
Domin neman ƙarin bayani a kira lambobin waya 08033906612 da kuma 07032178711. Kai dai ka gane.
Shawarma, shawarma, shawarma. Sai irin ta Tafi da Special Suya and the Shawarma.
Kuma bakinki ya iya faɗin shawarma.
Aljannar duniya.
To, barkamu da dawowa. To, kowa ya riga ya san yanayin hali da ake ciki, musamman ma a ƙasarmu Najeriya. An sami sauyi na ainihin sabon gwamnati, wancan ya riga ya yi aikin shi ya tafi, yanzu kuma wani sabon gwamnatin ne. To, an riga an sani cewa duk lokacin da gwamnati ta zo akan ɗan sami sauyin al'amura da ainihin makamantansu na rayuwa. A yanzu musamman ma a Najeriya, tun da aka ce an ɗan taɓa man fetur, to za ka ga kaza da kaza da kaza. Iska ne kaɗai da kake shaƙa, ina ganin shi ne kaɗai man fetur bai taɓa shi ba a rayuwa. Wannan kuma na Allah ne. Amma hatta ruwa wannan da zaka saya irin na fiye wata, maganar man fetur ya shafe shi, kuɗin mota, kuɗin abinci, kai hatta ashana da kendir, wannan maganar mai ya shafi har gishiri. To saboda haka ina so in ba mu shawara, ku masu ababe da kuke siyarwa, mutane suna saya a gurin ku, to ku yi haƙuri da riba kaɗan. Ba mu ce ka karyar da kayanka ba, a'a, mu yi haƙuri da riba kaɗan. Wallahi duk wanda ya ji tausayin na ƙasa da shi, na sama da shi zai ji tausayin shi. Malamai sun sha faɗan wannan magana.
A rangwama. Jiya abin da ya faru, na ga wasu abubuwa da suka bani mamaki, domin akwai wani ɗan research da nake yi ne akan shiga da hawa ababen hawa na kasuwa, keke napep ne, bus ne, har da mashin acaɓa. So gaskiyan magana, kada mutum ya wasa wuƙansa ya ce zai tsaya akan talaka. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Mu ji tausayin juna. Kai ma in kana da keke napep ne ko bus, akwai abin da zaka buƙata a kasuwa. So idan ka sauƙaƙa wa mutane za su shiga bus ɗinka, to idan ka je kasuwa kai ma Allah zai sa ruhin tausayi a sauƙaƙa maka. Don nan nake kira gare mu kowane ɓangare mu ji tausayin juna. Allah zai taimake mu kuma ya ji tausayin mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan zan ba masu yi mana ainihin thesis ne kaza kaza haƙuri. Muna ta ganin thesis ɗinku da WhatsApp, saƙonninku. Saƙonnin gaskiya sun kai dubbanne, so sai muna bi a hankali ne. Wani zaka ga bayan kwana ɗaya, biyu, uku an baka reply ko abin nan. So saƙon suna da yawa, so da Allah kada a yi fishi. Kuma mun gode. A madadin Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa ci gaba kallon channels ɗinmu, ana subscribing, ana sharing, ana commenting. Mun gode.